Ƙasar Sham za a yi yaƙin duniya wanda ya fi kowane girma. Kun dai sai an yaƙin duniya na ɗaya ko an yi na biyu, to za a yi yaƙin duniya daɗa ko na uku ne ko na nawa ne, amma shi ne wanda ya fi kowane girma saboda tsananin mutanen da za a kashe da tsananin bala'o'in da za su faru a cikin shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi al-malhamatul kubra. To wannan za a yi ne yaƙin duniya tsakanin musulmi da Turawa, tsakanin musulmi da Turawa. Ku diba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero abin. Wato na farko sai an yaƙi da Yahudawa har masallacin Kudus ya zama, har birnin Kudus ya zama shine hedikwatar musulmi. To sannan sai a dawo a yaƙi Turawa a Almalhamatul Kubra a Gauta, wani gari da ake ce ma Gauta. Nan ne musulmi za su yi hedikwata a cikin ƙasar Siriya a yanzu. Nan musulmi za su yi hedikwata. Kenan abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa akwai wato Kudus ba so ɗaya za ta zama hedikwatar musulunci kafin, wato za ta zama hedikwatar musulunci na farko, sannan ta zama a yaƙi Turawa. Bayan an yaƙi Turawa kuma sai Dujjal ya bayyana, a sake yaƙin Yahudawa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce musulmi da Turawa za su yi sulhu. Idan suka yi sulhu, za su taru su yaƙi wani maƙiyi nasu wanda zai zo ta gabansu ko ta bayansu. In sun ka gama wannan yaƙi sun ka ci nasara, to sai rikici ya sake kaurewa tsakaninsu. Me zai jawo wannan rikici? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an ci nasara sai kawai wani Kirista ya ɗaga cross ya ce saboda cross an ka ci nasara. Wannan sai ya bata ma musulmi rai. Sai musulmi su ce a'a, Allah ya ba mu nasara, sai su karya cross din. To shikenan sai Turawa su koma, wato Kiristoci ake nufi kenan, sai su koma su yi babban taro. Wannan babban taro shine zai haɗu da rundunar musulmi a yi Almalhamatul Kubra, wanda kashi 1 cikin 3 na musulmi za a kashe su su yi shahada. Kashi 1 cikin 3 na musulmi za su tsere da gudu saboda tsananin bala'i. Kashi 1 cikin 3 su ne za su tsaya, kuma Allah zai ba su nasara. To idan Allah ya ba su nasara, daga nan kuma za su wuce su yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Fathu Qustantiniya. Wannan ya nuna mana Qustantiniya yanzu ita ce Istanbul, Turkiya kenan, ƙasar Turkiya. Hadisin yana nuna mana cewa nan gaba Turkiya za ta koma hannun kafirai, sannan musulmi za su sake kwato ta. Tunda yanzu an riga an yi Fathu Qustantiniya na farko, an yi shi, don haka yanzu Turkiya tana hannun musulmi. Amma wannan hadisin na nuna mana cewa wato bala'in da zai biyo bayan nan gaba, hatta Turkiya sai ta sake komawa hannun Kirista, sannan kuma sai musulmi su sake karɓo ta. To bayan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to bayan wannan sai khurujud Dajjal, sai fitowar Dajjal. Wannan ya nuna kenan sake yaƙi da Yahudawa da za a yi na ƙarshe, wanda za a karya lagon Yahudawa baki ɗaya. To kun ga yanzu a gabanmu kenan akwai yaƙoƙa, akwai yaƙoƙa da Yahudawa, akwai yaƙoƙa da Turawa, kuma duk musulmi ne za su yi su, kuma duk a wannan ƙasa ta Sham nan ne duk wurin da za a yi waɗannan yaƙoƙa da waɗannan matsaloli masu yawa. Kuma duk wanda a yanzu bai fahimci waɗannan abubuwa ba, to zai sami kanshi ko dai yana mara ma Yahudawa baya ko yana mara ma Turawa baya, ana Kiristoci baya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Kuma rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillahi, a gurguje da yake an buƙaci a yi bayani akan abin da ya shafi kadiyar Palestine da kuma Yahudawa a daga cikin Alkur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan ai gashi na zan yi bayani ta wato huska biyu kenan. Farko shine abin da ya gabata, wato tarihin da ya gabata, sannan na biyu kuma shine abin da muke ciki da abin da zai zo nan gaba. To da farko dai, kamar da malamai suka yi ta bayani, Alkur'ani mai girma ya yi bayani akan wato zaman Yahudawa a Falasɗin, kuma malamai sun yi bayani dai gwargwado. Zan ɗan shashafa shi saboda daga cikin malaman musulunci akwai waɗanda suke da matsala sosai game da maganar cewa wa yake da ƙasar Falasɗin. Za ka ji cewa malamai ma da kansu suna cewa ai Allah ne ya ba Yahudawa wannan ƙasa tun daga lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam. To.
Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa, kamar yadda malamai suka faɗa, wannan ƙasa akwai mutane cikinta ko da Annabi Ibrahim alaihi salam ya koma can. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi Ibrahim ne wato wannan ƙasa a matsayin raya addini, ba a matsayin gado na jini ba. Ainihin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wato da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma Annabi Ibrahim, "Inni ja'iluka lin-nasi imama." Qala wa min dhurriyyati. Qala la yanalu ahadi zalimi. To wannan al'ahad, so da yawa malaman Kirista da malaman Yahudawa, wato ita wannan kalma tana da muhimmanci gare su ƙwarai da gaske, wadda ake ce ma al'ahad. Wato amma mu a musulmi, malamai ba su ba wannan kalmar muhimmanci ba sam sam. Wato akwai alkawari wanda aka yi tsakanin Annabi Ibrahim da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake waton alkawarin na ya ƙunshi abubuwa da yawa. Waton daga cikin abubuwan da wannan alkawari ya ƙunsa shine wane ne zai gadi gudanar da addini wanda zai zama addinin duniya baki ɗaya tsakanin 'ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan wani rikici ne mai yawa tsakanin Yahudawa da Musulmi. Wato su Yahudawa sun tafi akan cewa al'ahadu, alkawarin da ke tsakanin Annabi Ibrahim da Allah, Ishaq ne ya gaje shi. Addinin Musulunci ya karanta da cewa Ismail ne ya gade shi. Ismail ɗin kuma, wato wanda ya gade wannan daga Ismail shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kenan alkawarin Allah ga Ismail yake da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sun ce ga Ishaq yake. To kaga su gare su wannan magana ce mai girma, amma mu ga musulmi ba mu mai da ita da muhimmanci ƙwarai da gaske ba. Cikin wannan al'ahadu din akwai magana Falasɗin. Falasɗin, zaman mi Annabi Ibrahim yake yi a nan, kuma jikokin shi da za su zo bayan shi wani irin zama za su yi a nan? Shine Annabi Ibrahim daga cikin addu'a shi da yake yi ya ce, "Ya Allah, da ka bani wannan ƙasa in zauna a yi addini, to ina roƙonta ga dukkan zuriyata baki ɗaya, wa min zuriyati." Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "A la yanalu ahadi zalimi." To wannan ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maimaita ma Yahudawa cewa duk lokacin da sun kai ɗagawa, sun kai girman kai, sun kai barna a bayan ƙasa, to kuwa ƙasar nan Allah zai kore su daga cikinta, saboda ba gadon jini ba ce, gadon addini ce. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira." To har zuwa wato ayoyin ga ƙarshen ayoyin dai, daga ƙarshe wanda wanga bayanin in na samu dama zan yi shi a baya, amma can gaba ɗin Allah Maɗaukakin Sarki da aka kai ƙarshen zaluncin Yahudawa, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masu hukunci na gabaki ɗaya game da ƙadiyar Falasɗin, wanda duk musulmi ya kamata mu fahimci wannan, mu girmama shi. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa qatta'nahum fil ardi umama." Sai muka kore su, kore su Allah ya daga ƙasar, aka kore su. Kuma Allah ce muka raba su a cikin ƙasashe al'umma al'umma. Yahudawan Ingila sun ka zama 'yan Ingila, Yahudawan Faransa sun ka zama 'yan Faransa, Yahudawan Madina sun ka zama 'yan Madina. Haka duk Allah ya masu, wa qatta'nahum fil ardi umama. Don haka daga ƙarshe Allah ya kore su ne. Wannan ba wai kawai cikin Ƙur'ani yake ba, wannan yana cikin littafan Yahudawa. Yau ɗin nan in akwai malaman Yahuda da zaka samu sai ma wannan bayani, ba wai ni kawai nake yin shi daga Ƙur'ani ba. Su za su gaya maka su ce akwai yanzu matsayin malaman Yahuda da suke matsayinsu shine Isra'ila haram ce. Malaman Yahudawa, ba na musulunci ba, matsayinsu shine ƙasar Isra'ila haram ce. In kuma ka tambaye su me yasa take haram, za su gaya maka cewa Allah ya kore Yahudawa daga wannan ƙasa, kuma daga ran da ya kore su ya haramta musu sake samun ƙasa gaba ɗaya a cikin duniya. Don haka aikin su kawai su zauna inda suke su rinka tuba ga Allah akan laihin da sun kai, amma ba aikin su ne su samar da ƙasa ba. To kaga wannan ya zo cikin Qur'ani. Kuma kamar yadda nace, Annabi Ibrahim ya isko mutane, ai kaga zaka ga Annabi Lut wanda yake ya tafi tare da Annabi Ibrahim alaihi salam, ai an aike shi ne ga ainihin garuruwa guda uku.
Amma waɗanda aka fi sani daga cikinsu su ne wato ainihin ƙasar abin nan Gomora da ƙasar mai sunan gudan yawa. To su ne aka fi sani, amma ƙasar gari uku aka aike shi. Wannan garuruwa gaba ɗaya na cikin Jordan, kaga duk wato sun nuna akwai mutane wurin, saboda ita Jordan ko da ma asali ƙasar Falasɗin ce kafin Turawa su raba ta. Turawa su sun ka yanke ta, sun ka ce mata Jordan, amma gaskiya can wato tarihi asalinta ƙasar Falasɗin ce. To kaga akwai mutane daga cikin wannan mutane, akwai Philistines wanda asali daga gare su ne aka samu wannan suna na Falasɗin. Akwai Amalika, wanda lokacin da Annabi Musa ya yi hijira ya zo da Yahudawa ƙasar Falasɗin, to garin da za su shiga, waɗanda suke cikin garin su ake ce ma Amalika. Ƙabila ce ta mutane masu ƙarfi da ƙarfin yaƙi. To kaga ashe sun isko mutane. To me yasa Allah ya ce su karɓi wannan gari? Saboda su tabbatar da addini. Su kuma waɗancan suna mushrikai, a yaƙe su sai a tabbatar da addini. To kaga wannan shine wato ainihin su ma Yahudawa karɓar ƙasa suka yi daga mutane. Su ba su ne, Allah bai ba su ƙasa da sunan ƙabila Yahudawa ba, saboda Annabi Ibrahim alaihi salam ba Yahude ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Don Annabi Ibrahim na musulmi ne Allah ya bashi wurin, ba don yana ba Yahude ba ko don yana ba Nasari. To wannan kaga duk ya zo cikin Qur'ani. To a gurguje kenan, wato wannan abubuwa guda biyu su ya kamata a tarihi mu faɗi kawai, cewa farko dai Allah ya ba Yahudawa wannan ƙasa su zauna don addini, don a tabbatar da addini, ba don ƙabilanci ba, ba don jini ba. Na biyu kuma, daga ƙarshe Allah ya kore su daga ƙasar. Allah ya kore su. Ko da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ba Yahude, ba Yahudawa cikin Falasɗin. Kiristoci ne suke mulkin Falasɗin lokaci. Kuma ranar da Yahuda sun kai shawara ya kamata sun ka haɗa kai da Turawa cewa su koma Falasɗin, to daidai lokacin shekara 2000 ne daidai rabonsu da ƙasar, shekara 2000. Kuma ga lokacin wato musulmi ƙarƙashin Sayyidina Umar sun yi shekara 1000 da wani abu da zama ƙasar. Su kaga wato magana cewa wai ai ko da ma ƙasar su ce su sun ka gade ta, wato mantawa ne da cewa Allah ya ce ya kore su. Kuma daga cikin Qur'ani wannan abu yake, Allah ya ce ya kore su. Kaga sai a riƙa mantawa da wannan. To wannan kenan. To bari mu wuce gaba, wato abin da ake ciki da abin da zai faru yanzu. Farko, wajibi ne musulmi wato mai la'akari da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke gaya mana abubuwan da suke faruwa yanzu. A ainihin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda hadisin Imamu Muslim wanda ya ruwaito cewa la taqumu sa'atu hatta tuqatilul yahuda hatta yaqula al-hajar wa shajar ya muslim hadha yahudi wara'i faqatuluhu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. To kaga wato shi wannan hadisi yana karantar da mu ne cewa wato bayan kasancewa babu Yahudawa ko ɗaya a cikin Falasɗin, to amma Yahudawa za su sake komawa wannan wuri. Idan kuma suka koma, to yaƙi zai faru tsakaninsu da musulmi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, babu Yahudawa a wurin. Wato yana da muhimmanci mu fahimci ba Yahudawa a wurin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su koma. Idan suka koma, za a yi yaƙi tsakaninsu da musulmi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine za a yi yaƙi tsakanin Yahudawa da musulmi. Jama'a, da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yaƙi? Da musulmi. Saboda haka a wannan yaƙi mutum biyu ɗaya cikin shi, daga Yahudawa sai wa? Sai musulmi. Babu ba yaƙi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaƙin da zai faru wurin nan ba na ƙasa ba ne, ba na wato in dai kaga yaƙi an yi wurin nan, to za a yi shi ne tsakanin Yahudawa da musulmi. Yawa, to wannan duk da yake malamai sun ce shi wannan yaƙi wanda aka faɗi cikin wannan hadisi shine ƙarshen yaƙin da za a yi tsakanin Yahudawa da musulmi a wannan wuri. Kuma sun ce Mahadi ne zai jagoranci wannan yaƙi, kuma Dajjal zai sauka, Annabi Isa ya kashe shi, sannan a tabbatar da daular musulunci a wurin. Amma dai almuhim shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Yahudawa za su dawo wurin nan, kuma za a yi ta rikici da su har zuwa bayyanan Mahadi ɗin.
To kaga kenan, wato musulmi in ya ga ana rikici a wannan wuri, to abin da ya kamata shine ya fara ya koma ma waɗannan hadisai, ya fara kulawa da abin da suke faɗi, saboda hadisai ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa za a yi yaƙi tsakanin musulmi da Yahudawa. To kaga kenan, in ka samu kanka ga musulmi ga Yahudawa suna faɗa, kuma ya zama cewa aka kai zuciyarka ba ta tare da musulmi saboda wani dalili ko ma wani za ka faɗi, ya zama cewa kenan kai ka hi ganin Yahudawa su suke da gaskiya, to ka samu matsala ƙwarai da gaske, domin in Mahadi ya bayyana ba za ka gane shi ba. In Annabi Isa ya zo, cewa za ka yi ba shi ba ne. Kai in wato rundunar Mahadi kai gare ka za ta zama rundunar 'yan ta'adda. Za ka ga cewa wasu 'yan ta'adda ne sun ka bayyana, ko kuma ka ce masa 'yan Shi'a, ko kuma ka ce masu duk abin da yanzu ake cewa, wasu su ce 'yan Ikhwan ne, kuma bai kamata a yi, bai kama 'yan Ikhwan ba su da aƙida. To kaga kenan haka za ka yi ta faɗin maganganu, ka kasa gane cewa aikin Mahadi ne ake yi. To wannan kenan. To game da wannan, akwai wato hadisai da yawa wanda suka tabbatar da cewa musulmi za su yi nasara daga ƙarshe akan Yahudawa a wannan yaƙoƙi da za a yi nan gaba. Misali, hadisin Mu'adh bin Jabal wanda Abu Dawud ya ruwaito da Ahmad, kuma Albani ya inganta shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Imranu Baitul Maqdis khirabu Yathrib, wa khirabu Yathrib khurujul malhama, wa khurujul malhama fathul Qustantiniya, wa fathul Qustantiniya khurujud Dajjal." Wannan hadisi, abin da ya sake da muhimmanci mu fahimce shi shine yanzu wato Yahudawa sun haɗa kai da Turawa suna yaƙin musulmi. Da Yahudawa da Turawa yanzu su ne sun ka haɗu suna yaƙin musulmi a Falasɗin. Ba wai kawai Yahudawa ɗaya ka yaƙin musulmi ba, har da Turawa, tunda mun ga Amerika da Ingila da Faransa duk su suke mara ma Yahudawa baya. To a wannan hadisi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana shine daga ƙarshe dole sai musulmi sun yaƙi Yahudawa daban, kuma sai sun yaƙi Turawa daban. Duk sai an yi wannan yaƙi. Menene yaƙin Yahudawa? Shine Imranu Baitul Maqdis. Wato malamai sun ce Imranu Baitul Maqdis abin da yake nufi shine wato headquarter musulunci za ta koma Kudus, wato cibiyar khalifancin musulunci zai koma Kudus, shine Imranu Baitul Maqdis. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato idan cibiyar musulunci ta koma Kudus, to za ta taso daga Madina kenan, za ta baro Madina. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana shine wato yana gaya mana na farko yanzu nan gaban mu, to sai an sake mai da hedikwatar musulunci Madina. Dan a yanzu mun san cewa babu khalifancin musulunci ko? To amma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana shine za a sake dawo da khalifancin musulunci a Madina, sannan daga Madina zai taso ya dawo Kudus. Sannan wannan kaga kenan an yaƙi Yahudawa. To sannan bayan Kudus ɗin, to kuma za a yi almalhamatul kubra. Malhamatul kubra shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yaƙin duniya mai girma tsakanin musulmi da Kirista, wato tsakanin musulmi da Turawa, shine almalhamatul kubra. Almalhamatul kubra amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin ta sosai cewa a nan ƙasar Sham za a yi yaƙin duniya wanda ya fi kowane girma. Kun dai sai an yaƙin duniya na ɗaya ko an yi na biyu, to za a yi yaƙin duniya daɗa ko na uku ne ko na nawa ne, amma shi ne wanda ya fi kowane girma saboda tsananin mutanen da za a kashe da tsananin bala'o'in da za su faru a cikin shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi al-malhamatul kubra. To wannan za a yi ne yaƙin duniya tsakanin musulmi da Turawa, tsakanin musulmi da Turawa. Ku diba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero abin. Wato na farko sai an yaƙi da Yahudawa har masallacin Kudus ya zama, har birnin Kudus ya zama shine hedikwatar musulmi. To sannan sai a dawo a yaƙi Turawa a Almalhamatul Kubra a Gauta, wani gari da ake ce ma Gauta. Nan ne musulmi za su yi hedikwata a cikin ƙasar Siriya a yanzu. Nan musulmi za su yi hedikwata. Kenan abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa akwai wato Kudus ba so ɗaya za ta zama hedikwatar musulunci ba. Kafin wato za ta zama hedikwatar musulunci na farko, sannan ta zama a yaƙi Turawa. Bayan an yaƙi Turawa kuma sai Dujjal ya bayyana, a sake yaƙin Yahudawa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce musulmi da Turawa za su yi sulhu. Idan suka yi sulhu, za su taru su yaƙi wani maƙiyi nasu wanda zai zo ta gabansu ko ta bayansu. In sun ka gama wannan yaƙi sun ka ci nasara, To sai rikici ya sake kaurewa tsakaninsu. Me zai jawo wannan rikici? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an ci nasara, sai kawai wani Kirista ya ɗaga cross ya ce saboda cross an kace nasara. Wannan sai ya bata ma musulmi rai, sai musulmi su ce a'a, Allah ya ba mu nasara, sai su karya cross din. To shikenan, sai Turawa su koma, wato Kiristoci ake nufi kenan, sai su koma su yi babban taro. Wannan babban taro shine zai haɗu da rundunar musulmi a yi almalhamatul kubra, wanda kashi 1 cikin 3 na musulmi za a kashe su su yi shahada, kashi 1 cikin 3 na musulmi za su tsere da gudu saboda tsananin bala'i, kashi 1 cikin 3 su ne za su tsaya, kuma Allah zai ba su nasara. To idan Allah ya ba su nasara, daga nan kuma za su wuce su yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Fathu Qustantiniya. Wannan ya nuna mana Qustantiniya yanzu ita ce Istanbul, Turkiya kenan, ƙasar Turkiya. Hadisin yana nuna mana cewa nan gaba Turkiya za ta koma hannun kafirai, sannan musulmi za su sake kwato ta, tunda yanzu an riga an yi Fathu Qustantiniya na farko, an yi shi. Don haka yanzu Turkiya tana hannun musulmi. Amma wannan hadisin na nuna mana cewa wato bala'in da zai biyo bayan nan gaba, hatta Turkiya sai ta sake komawa hannun Kirista, sannan kuma sai musulmi su sake karɓo ta. To bayan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to bayan wannan sai khurujud Dajjal, sai fitowar Dajjal. Wannan ya nuna kenan sake yaƙi da Yahudawa da za a yi na ƙarshe, wanda za a karya lagon Yahudawa baki ɗaya. To kun ga yanzu a gabanmu kenan akwai yaƙoƙa, akwai yaƙoƙa da Yahudawa, akwai yaƙoƙa da Turawa, kuma duk musulmi ne za su yi su, kuma duk a wannan ƙasa ta Sham nan ne duk wurin da za a yi waɗannan yaƙoƙa da waɗannan matsaloli masu yawa. Kuma duk wanda a yanzu bai fahimci waɗannan abubuwa ba, to zai sami kanshi ko dai yana mara ma Yahudawa baya ko yana mara ma Turawa baya, ana Kiristoci baya. Yawa, daga ƙarshe Mahadi zai tabbatar da daular musulunci ta ƙarshe. To wannan hadisin yana nuna mana wato ba wai kawai daular da Mahadi zai tabbatar ba ita ɗaya ce daular da za a yi a Kudus ba, a za a yi tayin dauloli na musulmi, musulmi su ƙwace Kudus, Yahuda da Turawa su sake ƙwacewa, musulmi su sake ƙwacewa, Yahudawa su sake ƙwacewa da tare da Turawa. To wannan shine ya dawo da mu ga ayoyin Qur'ani da ya kamata yanzu na Suratul Isra mu diba su, wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alnakum akthara nafira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha fa idza jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulu al-masjida kama dakhaluhu awwala marra wa litabbiru ma alaw tatbira asa rabbukum an yarhamakum wa in uttum udna wa atanna jahannama ne ko likafirina hasira waja'alna. To haka dai. To waɗannan ayoyi, malamanmu magabata na tafsiri sun yi tafsirin su a matsayin abin da ya wuce. Saboda mi? Saboda babu wasu ayoyi da sun ka fassara su, babu kuma hadisai ingantattu bayyananu da sun ka fassara su. To saboda haka sai malamanmu na magabata sai sun kai amfani da wata ka'ida ta fassara, shine duk abin da ya shafi Banu Isra'ila, to in babu aya da ta bayyana shi sarihiya, babu hadisi ingantacce, to sai su koma ga littafan Banu Isra'ila su nemi fassara shi. To da sun ka koma ma littafan Banu Isra'ila, sai sun ka sami abin da ya wuce. To duk malamanmu magabata sun yadda cewa wato sun koma ne ga waɗannan littafai. To amma sai aka samu matsala. Abubuwan da suke cikin littafan Banu Isra'ila wanda sun ka faru suna da yawa. Don haka sai kowane malami sai ya zaɓi fassarar da yake so. Misali, wasu malamai sun tafi akan cewa waton ma'anar waɗannan karo biyu da Banu Isra'ila za su kawo daula, sannan Allah ya rusa ta don saboda zalunci da suke yi. Sai wasu suka ce na farko shine wato da lokacin da Annabi Yusha'u ya kafa daula, daular farko ta Banu Isra'ila wadda Annabi Yusha'u ya kafa. Wannan tafsiri shine tafsirin Abubakar Aljazairi, wanda ya ce wannan yana nufin wato daular farko ta Annabi Yusha'u wadda ya kafa, wadda Banu Isra'ila daga baya sun ka zama azzalumai har sun ka kashe annabinsu Armiya'u. To daga nan sai Allah ya aiko masu Jalut, ya zo ya rosa wannan daula tasu. To shi a fahimta ta wannan abin da ya faru, to shi ne daular farko da aka kafa, Jalut ya rosa ta. Sannan bayan shekaru, to shi Jaluta ba Babila ne, mutumin Babila ne, inda ake ce ma Babylonia. To sai bayan shekaru sai kuma Allah ya tayar da Talut. Talut ya zo ya kashe Jalut, ya sake dawo da daular. Wato wannan shi gare shi, to shi ya fassara da cewa sun maradanna alaikum lakum karata alaihim. To sannan daular sai ta samu bunƙasa ƙwarai da gaske. Annabi Dawud ya bunƙasa ta, Annabi Suleiman ya bunƙasa ta. Daga ƙarshe kuma sai suka sake waton komawa azzalumai, suka ci gaba da kashe annabawa, har suka kashe Hizqil, wanda Tura suke ce ma Ezekiel. To daga nan sai Allah sake aiko musu Buktanassar, ya zo ya sake rusa su. To wannan kaga shi gare shi, to wannan shine ainihin wa'adul akhirati kenan wanda Buktanassar yayi. To kaga shi abin da ya sai wannan fassara, saboda malamai suna cewa in aka lura waɗanda aka yi yaƙin farko da su, su ne Allah ya ce za a yi na biyu da su. Don haka shi sai ya kawo wannan saboda ya nuna duk mutanen Babila ne, da Buktanassar da Jalut duk mutanen Babila ne, don haka duk su ne aka yi wannan yaƙi da su. Shi haka ya kawo shi. Sannan ya ce daga ƙarshe kuma, wato bayan ya yi na ɗaya na biyu, sai ya ce to daga ƙarshe da suka zo suka yi zaluncin ƙarshe, duk da ba su da mulki, sun ka kashe Annabi Zakariya, sun ka kashe Annabi Yahaya, sun ka kulle da za a kashe Annabi Isa. To shikenan sai aka Allah ya aiko masu Kiristoci suka kore su ga baki ɗaya. To kaga wannan kamar yadda Aljazairi ya kawo kenan. Wasu malamai kuma suka ce Bukta Nasar shine na farko da ya fara rosa daular su, sai bayan su da suka dawo, to sai kuma suka ƙoƙarin kashe Annabi Isa, sai Titus ya zo, wanda yake shi kuma kaga Kirista ne Barome, sai ya kore su baki ɗaya. To amma wannan fassara ta nuna cewa wato an yi wato mutanen Babila daban, mutanen Kiristoci, mutanen Rum daban, ba mutane guda ba ne kenan. Kuma sannan shi Titus ko da ya zo, wai Yahudawa ba su da daula, suna ƙarƙashin mulkin Romawa ne. So ala ayi halin kenan dai malamai sun ta kai da kawo akan cewa menene fassara waɗannan ayoyi daga tarihin Banu Isra'ila. To yanzu malamai mu'asirai, wato na zamani, to su sai suka diba waɗannan ayoyi abin da ke faruwa yanzu, yanzu abin da ke faruwa. Da farko wasu sai suka ce Bukta Nasar shine farko, amma na biyu shine alwa'adul akhirati shine Sayyidina Umar. To amma malamai sun masa raddi cewa shi Sayyidina Umar ba ga Yahudawa an shi Palestine ba, ga Kiristoci an shi su, don haka shi ba zai cika wannan sharadi ba. To shi yasa wato yanzu zan rufe da fassarar wato Dr. Tariq Suwaidan. Shi Dr. Tariq Suwaidan yana daga cikin malaman zamani, amma shi ya diba waɗannan ayoyi ne da haƙiƙanin abin da ke faruwa yanzu. To shine ya ce shi a fahimtar shi alwa'adul ula wanda aka yi magana ana wa'adi na farko, to yana magana ne, yana magana ne akan yanzu halin da muke ciki, yanzu halin da muke ciki, saboda ya ce tun tsawon tarihin da ya wuce Yahudawa ba su taɓa samun daula ba. Sai ta ƙara ƙarfafa nasabar su da Allah ne bisa ga kawai Allah ce ibadi. To kaga shi yadda ya tibe shi kenan, saboda haka ya ce yanzu ne Allah zai ba musulmi nasara ta farko akan Yahudawa da suka. Don haka yanzu duk wannan gwagwarmaya da aka yi, to yanzu ne Allah zai ba musulmi nasara su kori Yahudawa alal akalla daga masallacin Kudus, ko da ba daga Palestine gaba ɗaya da ba. To sannan sai Turawa su taimake su, su sake dawowa su sake ƙwace birnin Kudus, su sake kawo wata daula, su ƙara yin zalunci. Wannan kuma shine alwa'adul akhirati, wanda musulmi za su sake dawowa su kore su gabaki ɗaya daga Palestine kwata-kwata. Shine ne su wujuhakum wal yadkhulul masjid kama dakhalu awwala marra wal yutabbiru ma alau tatbira. Sannan bayan wannan za a ci gaba da rikici tsakanin Yahudawa da musulmi akai-akai, shine ma'anar asara ko kuma an yarhamakum wa in uttum udna. To amma can daga ƙarshe Mahadi zai bayyana ya sake tabbatar da wannan daula wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta. To wannan dai fassara ce yanzu malaman zamani yanzu sun tafi akan ta sosai, akan cewa waton a waɗannan ayoyi Bai kamata a fassara su da tarihin Yahuda da ya wuce ba. Suna magana ne kan asharatu sa'a, wato ainihin alamomin tashin kiyama masu zuwa nan gaba. Kuma wannan abubuwa da suke faruwa yanzu to.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.